نحمده ونستعينه ونستغفرنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Talata, nawa ne watan Bature? To 20 kenan ga watan Almuharram, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 7, miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala karatunmu na littafin Iziya na babban malam musulunci Aliyu Almaliki, za mu tashi albabu thaminu, babi na 8, fi shay'in min masailin nikahi wa talaq. Malam ya tattauna wasu ababai da suka shafi aure da kuma ababen da suka shafi saki. Da Allah ka rufe kofan abokina, wannan abin da suke shigowa. Ababen da za mu yi magana ne akan abin da ya shafi aure da kuma abin da ya shafi saki. Malam ya ce amman nikahu, Malam ya ce abin da ake cewa aure, fa ma'anahu fil lughati, ma'anarsa tsuran harshen Larabci shine duhulu shay'i fi shay'i, shine a shigar da wani abu cikin wani abu. Yuqalu, Balarabe yakan ce nakahatil hasatu akhfafal ibli, akan ce tsakoyi ko ƙananan duwatsu sun auri ƙofatan raƙumi, saboda idan raƙumi na taka tsakoyi to zaka samu wasu ƙananan tsakoyi da ƙananan ƙananan duwatsu suna shiga ciki su maƙale. Kamar yadda ka sai da kana da takalmi mai sol ƙasan shi da huji-huji, wani lokacin kana ga duk tsakoyi sun mammakale a jikin hujin ƙasan sol ɗin. To shi ma ƙofatan raƙumi yana da yanka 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 ƙasansa, da haka wani lokaci akan samu ƙananan duwatsu sukan shiga cikin wannan ƙofatan sai su maƙale. To sai a ce tsakoyin nan sun aure ƙofatan raƙumi saboda sun shiga cikin shi sun maƙale. Wannan shine ma'anar aure a tsuran Larabci. Wa nakaha naumul aina, ko kuma a ce aure ya abin nan bacci ya auri idona, saboda baccin zuwa yake shiga idon naka, da ya zo ya shiga idon ka ba ka da ikon cire shi, in ya riga ya shiga dole dole sai dai ka bar shi, sai ka yi shi sannan zai fita. Wa fi shar'i, mala ya ce amma a shari'ar musulunci, haqiqatun fil aqdi majazun fil wada'i. Mala ya ce a haƙiƙanin abin da ake cewa aure a tsuran shari'ar musulunci a haƙiƙa shine ɗaurin auren. Wannan shine a haƙiƙa aka ce an ɗaura aure, to fil aqd shine ƙulla aure da ake tsakanin namiji da mace. Abin da Allah maɗaukin sarki ya tsara a yi aure, Allah ya tsara ne a lafiyayyen hankali da kuma lafiyar ƙwaƙwalwa da bata jirkice wa fitra salima. Allah ya tsara aure ne tsakanin namiji da mace. Allah maɗaukin sarki bai tsara aure tsakanin mace da mace ba, hakan nan bai tsara aure tsakanin namiji da namiji ba. Tsakanin namiji da namiji in dai kwakwalwarsu kalau take, babu wani abu na sha'awa tsakanin namiji da namiji. Hakan nan babu wani abu na sha'awa tsakanin mace da mace. Allah ya yi halittan gangan jikin duka maza iri ɗaya ne. Da haka yadda kake ganin jikinka haka kai ma ni ma nake ganin jikina. Me za ka yi sha'awa a jikin namiji ɗan uwanka? Haka mace da take ganin jikinta haka jikin wata mace yar uwarta ma yake, bisa rauninsu da yanayin tsarin halittarsu. Duk abin da akwai a jikin ɗayar to akwai a jikin ɗayar ma. Haka akwai abin da akwai a jikinka akwai a jikin ɗan uwanka namiji. Da haka Ubangiji bai tsara magana ɗisu na jan hankalin juna tsakanin namiji da namiji ba, ya tsara magana ɗisun jan hankali tsakanin namiji da mace. Shi yasa idan har aka ɓoye maka hannu guda biyu, aka cire wannan hannun namiji ne, Wani hannun mace ne, amma masu hannayen an ɓoye su a bayan wata taga ko bayan wani ƙyalle. In ka kalli hannun za ka gane cewa wannan na gardi ne, wannan na mace ne. Shi hannun ba ka buƙatan wani sai ya bambance maka, idon ka ma zai bambance maka. Kuma idan ma gagara bambancewa, idan ka taɓa, in hannun ƙato ka taɓa, kana ji za ka gane cewa wannan ɗin gardi irin ka ne. Hannun mace kuma in ka taɓa za ka ji a hannunka, za ka ji shocking, saboda Bature na cewa unlike charges attract while like charges repel each other. Haka ake cewa ko idan ka samu yanzu, idan ka samu wutar lantarki, positive da positive in ka haɗa ai ba za su spark ba, amma in ka haɗa positive negative za su spark. Haka ne? Da haka hakan nan mace namijin ma yake. Da haka haƙiƙa shine abin da ake ƙullawa na alaƙa na auratayya tsakanin namiji da kuma mace. Majazun fil wada malice. Amma idan a shari'a aka ce aure, to idan ana sake zance a ɓoye, ana cewa shine wani abu da ke ba da dama namiji ya samu daman tarawa da mace. Musulunci bai yadda dan ka bayar da sadakin mace ka je ka ce shikenan yanzu kuma zaka fara taɓa jikinta, ka tara da ita, duk abin da ake da matar aure zaka yi da ita, baka isa ba. Shari'a bai baka wannan damar ba. Kadai shari'a na baka dama ne idan an ɗaura aure, na kuma koda ba a biya sadakin ba ma, in dai har an ɗaura auren, to ka samu daman yin duk abin da ya kamata ka yi, ya halatta kai, ta riga ta zama mata ga ana auren bashi a musulunci. Qala ba'dhum, qala Malikun. A Malik yake cewa wasu malamai sun ce, kamar Imamu Malik ibn Anas yana cewa nikahu mustahabbun, aure a musulunci sunna ne mustahabbiya. Wa ikhtulifa fi zamanina hadha. Ali al-Malik ya ce amma a zamanin su, tun a wancan zamanin nasu, ba ma yanzu ba ma, ya ce an samu saɓani wajen malamai. Shin a wancan zamanin, tunda da lokacin Imamu Malik ibn Anas suna ganin cewa aure mustahabbi ne, to a wannan lokacin yana nan a mustahabbi ko kuma ya tashi daga mustahabbi ya koma dole sai an yi aure? Faqala ba'dhum, wasu malamai suka ce tarkuhu wal ishtighalu bil ibadati makafata adam al qiyam bi huquqi zawjati afdalu. Wasu malamai sun ce ka bar aure ka shagaltu da yawan bautar Allah saboda gudun jin tsoron kada ka gagara, dan jin tsoron kada ka gagara sauke haƙƙin wajibi da ke kanka na matarka ɗin, to shi yafi. Kenan ka bar auren ka shagaltu da ibada, idan kana jin tsoron cewa ba za ka iya sauke haƙoƙin ita matar na wajibi ba, to ka haƙura da auren, shi ya fa ka yi auren. Amr ibn al-As sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Akwai ɗansa Abdullahi dan Amru, wanda muke cewa Abdullahi dan Amr ibn al-As, ya samu wata mace mai cikar kamala, mai nasaba, kyakkyawa, 'yar Madina, ya wura wa ɗan shi Abdullahi dan Amr ibn al-As. Rana ɗaya sai shi baban ya ga cewa yanzu ya kamata fa ya zo ya binciki zaman da ɗansa yake da 'yar mutane, wanda kuma wajibi ne a musulunci. Ana so mahaifi ya dinga samun lokaci yana zuwa gidan ɗansa, yana tambayan matan ɗansa ko matar ɗansa, yaya zaman ku, zaman ke yake da ɗana? Dan akwai matar da ba za ta zuwa ta yi bayani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana yin haka, yakan tashi ya je gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tambaye su ya kuke, ya rayuwar ku, je ga gidan. Wani lokaci har tsakar dare Annabi ya taba zuwa ya same su suna bacci, ya ce ba za ku tashi ku yi kiyamu laili ba? Sayyidina Ali ya ce ai rayukan mu suna hannun Ubangiji ne, da Allah madaukin sarki ya so zai dama da sai ba mu dama mu sallah. Manzala sai ya juya da baya yana buga sandarsa ya ce kana al-insanu aksara shay'in jadala. Manzala yake cewa dan adam ya kasance mutum ne mai tsananin husuma da jayayya. Ina cewa ku tashi ku yi sallah, har tsakar dare manzo Allah na zuwa gidan. Wata rana manzo Allah yakan zo da safe ya ce a zuba masa abinci, yana jin yunwa. Malamai suka ce a zuwan da yake akwai ababen da in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga na gyara ba zai bari ba. Wannan muna ganin wani abu ne kaman wai ba daidai ba ne a ce kayi aure kana zuwa gidan ɗanka ko kayi aure kana zuwa gidan yarka. Haƙƙinka ne na wajibi ma ka dinga bibiya don ka tabbatar da tana yin abin da ya dace. Imam Malik ibn Anas an rawaito magana daga wajen shi yana cewa lokacin da zai aurar da ƴar shi, sai yake ce mata ran da mijinki ya buɗi baki ko ran da na samu labari cewa mijinki ya zuba ruwa a buta, Zai shiga banɗaki, ba ke kika zuba masa ruwa a buta ba, shi ya zuba ruwa a buta. Ya ce ranan kin bar min abin kunyan da ba zan iya ƙara zama a Madina ba, sai dan ɗauka yana bar garin Madina. Saboda ta bar masa abin kunyan da ba zai iya taɓa zama a garin Madina ba. Ran da aka ba shi labarin cewa ƴar shi kashmuniya, haka matan ku suke yayi, ba sa bari ku zuba ruwa a buta ba, a dai cigaba da karatu kawai. Wallahi ya ce in dai ya ji labari to ba zai kadan ta bar masa abin aibi, abin kunya da ba zai iya zama a Madina ana nuna shi ana cewa gashi nan shine babanta, shine babanta, ba zai iya ba. Inda yanzu Imamu Malik zai dawo ya ga irin abin da mata suke wa maza, hawan jini zai kama shi wallahi ya mutu. Eh mana Malam Usman, hawan jini zai kama shi ya mutu. Ba ku gani ba yanzu aka samu wadda take cewa a satin nan wata fim ko take cewa ita wai a rayuwarta ba za ta iya auren namiji ta masa girki ba, ta masa aiki ba, ita ba za ta iya ba, ko ba za ta yi namiji ya aure tana cin shawarma a gidansu ya kawo ta gidan ta ya bashi ya bata tuwon dawa ba, ita ba za ta aure namiji ta masa aiki a gida ba. Eh to ka gani. To shi yasa a wancan zamanin na Su Ali al-Maliki malamai sun wasu na ganin cewa ka shagaltu da ibada ka bar auren shi yafi an kai auren. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce at-tazawwuju afdal, kai auren shi yafi. Wa yastahidu fil halali ma qadira, malice kuma ya dage dage wajen nemo halalin da zai ciyar da matarsa iya gwargwadon ikon kokarinsa yayi. Fa in lam yajid, in har ya nemi halal ya buga ya buga ya buga halal din bai samuwa, kuma ga yar mutane ya je, fal mutashabihu, to ya nemo abin da yake da shubuha, ba a ce haram ba fa, shubuha abin da ya dan yi kama da halal kuma zai yi kama da wani lokaci fa haram in ba a kula ba. Wanda manzala yake cewa hal innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Manzala ya ce man ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Manzala ya ce inda zaka bar shubuhan da yafi ka tsiratar da addininka, ka tsiratar da mutuncinka. Shubuha akwai wanda halali ne, akwai wanda ya tsallaka kuma haram. To wannan ana maganan ɓangaren da yake halali. Annabawan Allah madaukakin sarki kusan dukkansu suna da aure. A babin annabawa cikar kamala yana zama suna da aure. Za ga annabi Zakariya misali na cewa rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Allah ka bani zuriya tayyiba kyakkyawa, Allah kai ne mai jin addu'ar bayinka. An gane duk annabawan Allah zaka samu annabi Adam alayhi salatu wassalam bayan Ubangiji ya gama halittarsa, malaman tafsiri suka ce halittar annabi Adam ta faru ne da hantsi har aka gama abin da aka gama a gidan aljanna har ya fito ya zo duniya duka kafin la'asar ne. A wani lokacin da ka daga hantsi zuwa la'asar, Ubangiji ya san cewa halittar da yawa namiji zama babu mace a rayuwarsa akwai damuwa, Allah ya halitta masa mata. An gama halittar annabi Adam alayhi salatu wassalam, ka san ɗawainiyar halitta sai ya gaji tilis, saboda an haɗa wannan ƙashin an jona wannan ƙashin an mai da abin nan laka ya koma nama da ƙashi da tsoka da jijiya, ya gaji. Kwanta wanda yana bacci, Allah sarki ya zari ƙashin hakan shi guda ɗaya aka halitta masa matarsa. Tashin da ya bacci ya gane cewa wannan abokiyar zama ta ce. Baka bukatan sai an gaya maka cewa wannan ga yadda za ka yi da ita. A lafiyar kula fitira salima lafiyayya, Ubangiji ya tsara wa namiji abin da zai yi da matarsa. Kamar da ka san yau aka haifi jari ana ba shi nono, ba wanda ya ce mishi tsotsa, shi ki kama tsotsa. Da haka hakan nan namiji ma idan ya aure in ga shi ga mace bai bukatan wani sai ya gaya masa me zai yi. A lafiyar ƙwaƙwalwa Ubangiji ya dasa wannan abin, wani abu ne gariziya, halitta ne a jikinmu. Da haka Ibn Qayyim Jawziya yake cewa inda Ubangiji ya halitta maza ne kadai a duniya babu mata da kes ya tashi. Saboda rayuwar namiji babu mace akwai tashin hankali a cikinta. Ƙarfin sha'awar da Allah ya wa namiji ya ninninka ƙarfin sha'awar da Allah ya wa ya mace. Shi yasa kake ganin duk yadda mace ta kai da sanka, ta kai da ƙaunarka, ba za ta iya zuwa ta ce maka wani ina son ka ba sai wadda ta yi ƙarfin hali iya ƙarfin hali. Amma idan kai ne a yanzu ka ganta kan ta yi kwana ka je ka tare ta.
Ce ‘yan mata, salamu alaikum. In aka samu ustazu bawan Allah wanda zai je ya sallama. Shekuna ɗaya. Eh, ina ce salamu alaikum. Alaikum salam. Kina lafiya? Alhamdulillah. To da Allah ina ne gidanku? Ina son samu mahaifinki, zan tambayi izini. To kaga wannan masha Allah. Amma wani kuma kawai zai ce kai je ka cin carin ta tsaya. Ita wai ta sami ta tsaya. So da haka dama su ma a hannu suke. Ibn Qayyim ya ce sha'awar da Allah ya wa namiji ya fi sha'awar ya mace. Shi yasa kake ganin Ubangiji ya sani a ƙarfin sha'awar namiji. Allah ya sani mu inda an daura mana takaba ba za mu iya ba. Shi yasa idan matarka ta mutu ba wa cewa kai takaba. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. In yanzu aka ce kai zaman wata da kwana 10 babu mata kafin kai aure, matsala ta iya faruwa. Amma ita mace da yake Allah ya san sha'awar ta bai kai namiji ba, sai aka ce idan mijinta ya mutu ta yi ta kaba. Allah ya san za ta iya ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan miji ya sake ta aka ce ta idda wata 3, Allah ya sani za ta iya ne. Namiji Allah ya sani mace ɗaya ba lalle ta iya isan shi ba. Aka ce a auri fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah ya ce ku auri biyu, uku uku, hurhudu hurhudu. Inda Allah ya san ƙarfin sha'awan mace ba za ta iya haƙura namiji guda ɗaya ba, da Allah zai ce mata ma su auri maza guda huɗu, an ga yaƙi a ƙasar nan. Na rantsi da Allah wani badar kowane gida za a na yi. Yanzu ka kaddara fa a ce da ni da Malam Usman da Malam Usman da Malam Alƙasim matar mu ɗaya, kuma ga sa gabana suna karatu. Ai zaka ji karatu da habaici. An dinga yana gugan zana. Zaka ji ya ce akwai mai farar riga ma. Eh, shi yayi bai buƙatar sai an fassara masa yi. Wallahi kashe kashe za a yi. Allah da yake ya san ba zai yiwu zaman ba, Allah sai ya ce a namiji a wurin mace, maza namiji ɗaya a wurin mata guda huɗu. Namiji kuma Ubangiji ya sa masa yana da son kaloli. Yana da son kaloli. Za ga yana son wani lokaci ga yana son mace fara, wani lokaci ga kuma ya kuma yanzu kuma ya auri farar, yana ita a gida sai ga baka yake so. Daga ya auri bakar can kuma an zauna an zauna ya fasan bakar, can kuma sai ya ce yan lukuta yake so, sai ga ya samu wata lafceciya da ƙyar take tafiya, tana tafiya tana numfashi, ita ma ya auri kalanta. Can kuma sai ya ce wai ni su wada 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 yake so, sai ga ya nemo wada. Duk abin namiji yake buƙata, malamai suka ce a bangarori guda huɗu na mace zaka samu galibi bai wuce tsayi, gajarta, faɗi da sirantaka. Ba su ba ne guda huɗu, awa guda huɗu: tsayi, gajarta, kiba, sirantaka. Me ya rage na biyar? Babu, ya kare. In ka ce zaka sai ka ce sai da zama gajeriya siririya, yana da cikin property, ko da zama doguwa katuwa, yana da ciki, ko doguwa siririya mai gashi mai karan hanci. Duk ba shine abin da muke bayarwa ba. Wani zai ma lissafin wata mace da sai aljanna za a same ta. Gwani Allah, mutum ya zo ya same ka ya ce maka akar kalla ina son mata amma ina da wasu ka'idoji da zan bayar: fara, doguwa, siririya, mai gashi, mai dogon wuya, idan ta fari sol, bakin baki kirin, kafar ta kaza, yatsinta, har sai ya baka specification. Shi in ka tambaye shi a kwalisin wanne ya cika, sai shi namiji ne ko ba da konera. Inda yana da kuɗi ne ma sai a ce kuɗin shi zai sa yayi kasuwa, amma ba da kuɗi kuma ya zo yana ma wa'annan lissafe lissafan da hurul aini ke kwatanta maka fa. Wallahi wata matan da wani zai lissafa, wallahi hurul aini ce. Me yasa ya hurul aini? Saboda idanuwan su ne ai. An gane? To shi sa malai yake cewa idan ka yi ƙoƙari, annabawa, annabi Adam ya yi aure, ƴaƴan shi ma haka da yake haifa, yana haifan ƴan bibbiyu ne shi, da yake ya san zaman su babu aure ba zai yiwu ba. Idan aka haifi dan farko set 1 namiji da mace, set 2 namiji da mace, sai a ɗauki namijin set 1 da macen set 2, namijin set 2 da macen set 1, haka ya dinga crossbreeding hada sa aure. A nan ne aka samu case ɗin ai Qabil da Habil na kisan nan ya faru ai. Watulu alaihim bani Adam bil haqqi idh qarraba qurbanan ɗin nan. Anan ne aka samu wannan kesin ɗaya kashe ɗaya, saboda shi yar uwarsa da aka haife ciki ɗaya yake so. Allah kuma da yake so kai ne a ban ƙasa, Ubangiji na so ya saba saboda jinin su ɗin ɗaya ne. To Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana da aure, kamar da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cikin suratu Nuhin. Annabi Hud yana da aure, Annabi Salihu, annabawan Allah mutum biyu ne kawai ba su yi aure ba. Ɗaya Annabi Yahya alaihi salatu wassalam, ɗan Annabi Zakariya, sai kuma Annabi Isa, shi kuma Annabi ya tabbatar da zai dawo duniya, zai yi aure, zai haifi yara, shi ma zai zo ya aure.
Zai zo ya aure. Cikar kamala shine zama kana da iyali. Cikar kamala, saboda malamai suna kwatanta idan ka iya zama da mace ɗaya, malamai suka ce za ka iya riƙe al'umma. Idan yanzu aka baka gwamnan garin nan, in ka iya zama da mace, ka yi controlling ɗin mace ɗaya, za ka iya riƙe ma garin nan gaba ɗaya matsayin gwamna. Amma idan baka da aure, baka taɓa yin aure ba, controlling ɗin mace ba za ka iya ba, to ko masallacin da aka baka siya baka ciwon kai. Da haka siyasar zamantakewa a mace, ana koyon siyasar zamantakewa a mace. Da haka ita kaɗai ma gayya ce. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu zama bawa aure. Annabi ya hana. Shine tabattul, ka zauna babu aure. Manzala ya hana. Ka ce kai zaka zauna ba za ka yi aure ba. Haka za ka rayu, duk da baka ba za ka yi zina ba, za ka yi ta ibada babu da aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa lokacin da Uthman ibn Maz'un ya tambayi manzon Allah cewa yana so ya rayu babu aure ta ibada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa da manzon Allah ya bashi dama, ya ce da sai mun dandake kanmu. Mun san dandaka ba? Ka samu mai ka fasa su saboda kai zan kana da sha'awa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man raghiba an sunnati falaysa minni. Manzo Allah ya ce dukkan wanda ya kyamaci sunnata bai tare da ni. Wasu tawagan mutane su zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambayi Aisha yaya bautan manzon Allah yake. Tace manzon Allah yana yin bacci ya tashi, yana yin azumi ya sha ruwa, yana yin kaza. Wani a cikin su yake cewa daga yau ba zan ƙara yin bacci ba, kwana zan ina sallah. Ɗaya ce ni kuma ba zan ƙara shan ruwa ba, wuni kullum ina cikin azumi. Ɗaya ce shi kuma ba zai yi aure ba saboda kar ɗawainiyar mata ya hana shi bauta yadda yake so. Annabi da ya zo gida ya ta faɗa mishi, a takiyar manzo Allah ya ɓaci hawan minbari ya kuɗu ba, ya ce na ji wasu tawagar mutane sun ce kaza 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 kaza. Manzo Allah ya ce ina bacci, ina farka in yi sallah, ina azumi, ina shan ruwa. Manzo Allah sai ce kuma ina yin aure. Man ragiba an sunnati falaysa minni. Wanda ya kyamaci sunna ta ya ce ba zai yi aure ba, annabi ya ce bai tare da ni. Manzo Allah ya ce hubiba ilayya min dunyakum atib wan nisa. Manzo Allah ya ce ni fa ababan duniyan ku nan da aka samun san su a raina. Manzo Allah ya ce shine mata, aure kenan, da kuma turare. Annabi yana son aure. Shi yasa ma kake ganin babu wanda ya kai manzo Allah yawan mata a al'umman nan gaba ɗaya, matan shi tara ya rasu ya bari. Duk wanda ka ji na cewa mata manzo Allah ba guda tara ba ne, dan iska ne da gangan yake, ya san cewa matan annabi guda tara ne, shi ya sani. Sai dai kawai ya bankara abin ya ki faɗa saboda wani abu da ya sha masa kai ko wani abin da yake so ya cimma buƙatarsa. Wasu malamai kamar yadda malai faɗa nan sun tafi akan cewa aure mustahabbi ne. Mustahabbi kenan idan ka yi kana da lada, idan baka yi ba baka da zunubi a wajen Allah. Wannan shine zabin Imam Malik ibn Anas, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal. Suka ce hujjar su a nan shine faɗin Allah da ke cewa fankihu ma taba lakum, ku auri abin da ya daɗaɗa a gare ku, ku auri abin da ya daɗaɗa a gare ku minan nisa'i na daga mata, mathna bibbi bibbiyu, wa thulatha, ko kuma ku auri mata uku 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 uku, wa ruba, ko kuma ku auri mata huɗu huɗu. Allah ya ce wannan idan ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, to ka auri mace guda ɗaya ku zauna ku yi ta kishi da juna. A mata kaɗai ne? Shi yasa kace gaskiya kam ina faɗa wallahi ka nawa kina ce gaskiya kam. Ku ta gishi ne kanar wa gina ce gaskiya kam. To Allah kama fita. To kaga suka ce inda ba dan mustahabi ba ne Allah ba zai ci abin da ya da adada ba. Da haka a wannan aya suka hujja suka ce mustahabbi ne wanda ya samu lada, wanda bai yi ba in dai zai kame kansa. Babu zina, babu kallace kallace, babu istimna'i, wasa da hannu a biya buƙata, duk babu. Zai zauna ya kame kansa ya rayu ya ta bautarsa. In ya zauna haka ba yin laifi a wajen Allah. Inda kuma zai yi auren to zai samu ladan da mai aure ko baya samu. Manzo Allah ya ce wa fi budi ahadikum sadaqa. Manzo Allah ya ce ɗayan ku ya tara da iyalin shi ma Allah ba shi ladan sadaka. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi ayati ahadina shahawatan wa takunu lahu sadaqa, ɗayan mu zai zo wa ya biya wa kanshi buƙata na sha'awarsa kuma yanzu yana lada. Manzo Allah ya ce shin idan ya sanya ta a haram bai da zunubi?
Sahabbai suka ce manzo Allah ya ce wa kadhalika idza wada'a fil halal, hakan nan ma ya sanya sha'awarsa cikin halali, Ubangiji na bashi lada. Allah ya sa mun gane. Wasu malamai suka ce aure fa wajibi ne ga dukkan mutumin da yake da ikon yin auren a rayuwarka. Kai aure a rayuwarka ko da sau ɗaya wajibi ne. Wannan shine mazhabar Zahiriya, kuma shine abin da aka rubuta daga Abi Awana da kuma Muhammad ibn Hanbal da kuma dayawa daga cikin magabata, suna ganin kai aure wajibi ne. Aka ce mai hujjar ku? Suka ce manzo Allah ya ba da umarni a hadisai barjak cewa ya aure. Misali kamar akwai hadisin Maqal ibn Yasar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudal waluda. Manzo Allah ya ce ku auri mataye mana wadda kuke son su suke son ku. Idan za ka yi aure, kar ka yadda ka wannan kuskuren, kar ka yadda ka wannan kuskuren, kar ka yadda ka wannan kuskuren. In za ka yi aure, ka nemi mata da take son ka. Ka bar maganan iyayenta na a'a, in an yi auren za ta zauna, in an yi auren za ta nutsu, kawai dai yarinta ne, za mu lankwasa ta. Ina kake kana shan burkutu ne za a baka macen da ba ta son ka, ka kwanta ka ɗaga hanci kana bacci, wata ran ta yanka ka? Ba ta son ka kuma ka sani ba ta son ka, ka zo gidan ka kwanta ka yi bacci, ka dawo a leburanci, ka dawo a kwadago, ka dawo a aiki, ka gaji, ka ɗaga hanci kana bacci, ita idan ta biyu wata ran ta sauka ta yanka ka. Ita za ta dafa maka abinci, Shekuna Tahir, imagine fa, ita za ta dafa maka tuwo ta baka ka ci, ta haɗa ma soɓo ta baka ka sha, ta haɗa ma jinja ta baka ka ci, ita za ta ɗauko ma kaya ka sa, ɗakin da za ka kwana ganin ta za ka kwana. Kai ka san ba ta son ka, wai yau da gobe za ta gyara. Don't make that mistake. Manzo Allah cewa ka auri mata da take son ka. Shi aure wani abu ne da ana so a ji daɗin sa, ba so ake a yaƙi ba. Wani irin masifa ne ba ta son ka saboda tana da kyau ka ce sai ka zauna da ita? Wani masifa ne. Akwai matar da ta yi aure, ta bi umarnin iyayenta, ba ta son mijin. Shekara 30 suka yi tana zaune da mijin, 30 years. Mijin ya rasu a asibiti. Kafin a kawo gawar aka ta fara murna, ta tara yaranta tun ka kawo gawa asibiti. Ta ce wallahi tallahi tun da ta yi aure ba taɓa murna da farin ciki irin na yau ba. Ƴaƴan hankalin sai tashi. Mama, baba ya mutu kina baki ta murna ba? Ta ce eh, na gaya muku haka dan kar a maimaita kuskuren da ya faru a kaina. Na auri mahaifinku ba na son sana wa iyayena biyayya ne. Na zauna dan kada bakanta wa iyayena, amma wallahi ban taɓa son babanku ko da na minti ɗaya ba. Na haƙura na zauna da nawa iyayena biyayya, na haƙura na zauna da shi dan nawa Allah biyayya, amma ban taɓa son shi ba ko ban taɓa farin ciki ba irin yau da aka ce min ya mutu. Ni ba zan taɓa wa ƴaƴana auren dole ba. Tun a zamanin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka ce ma zamanin da yara idan su ya riga ya buɗe, wata yarinya ta kawo ƙaran babanta wajen Annabi, ta ce ya rasu da babana zai mun auren dole. Annabi ce a je a kira baban. Aka kira shi, ya ce yarka ta kawo ƙaran ka cewa za ka mata auren dole, haka ne? Ya ce eh ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ya ce baka da wannan hurumi. A bar yarinya ta zaɓi wanda take so, ta goge, ta dirje, ta tace. Ƴan takara su takara, kowa da fatinsa, kowa ya tashi yi bayanin manifestos ɗinsa. Ya faɗi manifestos ɗinsa da abubuwan da yake so ya cimma idan ya aure ta. Duk ya faɗa, ta ji na wannan, ta ji na ta dirje, ta tace. Akwai wanda ita macen ta san ba abokin zamanta ba ne, kamar yadda kai ma ka san akwai matar da ba kalan ka bacci. Duk yadda za a yi, in za a baka duniyan nan a haɗa ma hadda abin da ma ya fi duniyan nan, in misali akwai, kai ka san akwai macen da ba kalan auren ka bace. Manufarta daban, manufarka daban, tsarinka daban, tsarinta daban, abin da take so ba ka so, abin da kake so ba ta so. Akwai da haka manzo Allah yake cewa ala rahu junudun mujannada. Manzo Allah ya ce rayuka kamar rundunar sojoji ne, abin da suka yi tarayya kai su so, abin da suka saba a saba. Allah ya sa muna ganewa. Da haka manzo Allah ya ce ku auri matan da suke son ku, kuke son su. Alwalud, manzo Allah ya ce masu haihuwa. To malamai suka ce yaya zaka gane wannan macen za ta zama mai haihuwa? Ta yaya ake ganewa? Malamai suka ce shine ka binciki tsatsonta. Idan ka ga mamatta ga ta dama ta haifo ta, tana da 'ya'ya huɗu, biyar, shida, ka tsallake trial na farko.
An aurar da yayyanta, eh, suna haihuwa. An aurar ta ƙanwarta, eh, tana haihuwa. Ƙannan mamarta suna haihuwa, yan mamarta suna haihuwa. Ka je ka albarkatilla za ta haihu insha Allah. Ba a kuma rasa akasi, amma dai wannan shine trial da zaka gane cewa insha Allah wannan mai haihuwa ce. Akwai matar da ma ake gane cewa in Allah da za ta yi samun yan biyu biyu. Galibi akwai matar da za ga mama tana haifan yan biyu a gidan su, yar mama tana haifan yan biyu, wata kanwa mata ma yan biyu take haifa, yayarta mata yan biyu take haifa. Kai ma an ta yi ciki ka sai raguna biyu ka ajiye. In ba ka wadatar yin suna guda biyu, to ka shirya tun da wuri. Ita ma zai yan biyu za ta na haifuwa. Akwai wanda ma daga biyu sai uku, biyu uku, za ga haka Allah yake ba ta kyauta daga Allah. Manzo Allah ya ce ku auri mataye da suke haifuwa, fa inni mukathirun bikum al-umma yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce ina so ranar kiyama al'umma ta tafi ta kowa yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce fa inni mukathirun bikum al-umam, ina so in yi alfahari da yawan ku kan sauran al'ummu, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mu ta zubo yaran da ba za mu yi musu tarbiyya ba ne. Manzalla yana magana ne akan ƴaƴa masu tarbiyya. Shi yasa da manzalla yake cewa idza mata al-abdu inqada amalu illa min thalasin, idan bawa ya mutu aikin shi ya kare banda guda uku. Daga ciki sai manzalla ya ce awwaladun salihun yad'u lahu, da nagari. Al'ummar da manzalla zai yi alfahari ita ce al'umma ta gari, ba al'umma da ba ta gari ba. Shi yasa ɗazuma muka Annabi Zakariya yake cewa rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ƴaƴa masu kyawu nagari. Musulunci bai yadda ka haifo yara ka zubo titi ba ko da ɗai. Akwai maganar da ba ta daɗi, dole sai mun faɗa. Musulunci bai yadda ka haifo yara ka ɗiba kai wani almajiranci ba. Ba yarda, musulunci bai tsara wannan ba. Wannan ba tsarin musulunci ba ne. Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka haifi yaransu, su suka riƙe yaransu a hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya haifi yaransa, shi ya riƙe yaransa. Ka taɓa jin ɗan wani sahabi an ce ya kai wani sahabi wani ɗan shi almajiranci? Ka taɓa ji? A da a karan farko lokacin daular musulunci tana da ƙarfi, ana daular musulunci a tsarin musulunci, malamai da suka al'umma sun yi kaɗan. Sai ya zanto misali Malam Usman ne kaɗai malami a garin nan, Damaturu ba su da malami, misali Adamawa ba su da malami, sai a ce to akwai malami a Maiduguri. Sai a ɗebo yara, ba lokaci ko ba yara ƙanana ake kawo fa, mutane ake samu manya da aurensu da girmansu, balagaggu, kowa da hankalinsa. Gwamnati ta ba da takarda a kawo ambasadan garin, in ƙasa ce a ba ambasadan ƙasa. Gwamnatin musu take ɗaukan ɗawainiyan komai da komai, cinku, shanku, wajen kwananku, duk abin da kuke ku zauna ku yi karatu, duk ɗawainiyar gwamnati ta ɗauka. Dole musulunci ku yi karatu ku koma gida. Lokacin da abin ya fara zama ya yi yawa, sai iyaye suke ɗaukan ɗawainiyar abin. Kaga lokacin da Imamu Shafi'i zai zo yin Imamu Malik ibn Anas karatu, mahaifiyar shi tun tana da cikin shi ta fara tarin kun da zai zo ɗaukan karatu Imamu Malik ibn Anas. Har ta haife shi har ya kai shekara 7 tukunna ta ɗauki wannan asuna ta fasa, ta ɗauka ta bashi, ka je Imam Malik kai karatu. Imam Malik ya rubuta Muwadda shekara 40 rubuta Muwadda. Imam Malik, Imam Shafi kwana 40 ya haddace ta. Kan ya zo wajen Imam Malik karatu ya riga haddace Muwadda, Muwadda Malik. Kaga yadda ake tsarin da zai zama duk abin da yaro yake buƙata komai an bashi. Kuma daga Makka an rubuto wasiƙa an kawo ambasa gwamnan Madina. A da haka Imam Shafi a hannun gwamnan Madina yake, duk daga guzuri daga mahaifiyarsa, kuma yana hannun gwamnati ne, duk abin da yake buƙata ɗawainiya gwamnati tana masa. Allah ya sa an fahimce ni. Idan yaro ya zauna inda yake ma zai yi karatu, amma wani yaron zaka gan shi da daɗewa, yanzu ban san yaro ina yake ba, wallahi tallahi akwai almajin da nake kallo, wallahi ma alƙasin bai kai shekara 4 ba, below 4 years. In ya zo yana bara murya shi ma baka ji da kaɗai shekara 3 ba, daga ina wai shi ma bai san sunan garinsu ba. Daga da aka kawo ku ya ce an kawo shi da yayyansa, ƙasa da shekara 4 an kawo shi karatu, me zai koya, me zai karanta? Wannan tsakanin shi mahaifin shi babu hisabi. Allah ya sa mun gane. Ko sallah ba a ce a sai yaro ba sai ya kai shekara 7, ballantana karatu sallah. To manzo Allah yake cewa mu auri manzo Allah zai alfahari haka yaran da manzo Allah yake so aura shi haifa shine yaran da shari'a za ta alfahari shi bayan da za a zubo wa titi ba. Akwai hadisi Abdullahi dan Mas'udu, annabi yake cewa ya ma'ashara shabab, Dan masu yake cewa annabi ce mana ya kala na Rasulullah, annabi ce mana ya ma'ashara shabab, manzo Allah ya ce ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, duk wanda zai ɗaukan ɗawainiyar aure to ya aure. Ɗawainiyar aure guda biyu ne, ciyarwa da kuma biyan buƙatan ita matar. In dai zaka iya yin abu guda biyun nan, zaka iya ciyar da matar abin da Ubangiji ya hore maka. Ita shari'a bata ƙayyade maka abin da zaka ciyar da mace ba. Abin da aka ce shine ka ciyar da su bil ma'ruf. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd bima anfaqu min amwalihim. Da haka zaka ciyar da matarka ne urfan, abin da al'adar waje ta nuna, kuma gwargwadon wadatarka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Allah madaukin sarki ya ce mai wadata ya ciyar da iyalinsa gwargwadon wadatarsa. Idan kana da arzikin da da safe a gidanka za a ci nama, a hada da chips da kwai, a sha shayi mai kauri, ba za a zubar ba, ba za a bari lalace ba, kai albarka sai ka ciyar da iyalinka. Wannan shine abin da Allah ya daura maka. Idan kuma kai talaka ne, tuwon jiya za a ɗumama, a ɗan sa yajin daddawan akwai, a ci ba matsala, a sha ruwa, a yi gyatsa, kowa ya tafi harkokin gabansa. Allah ya ce wanda muka bashi arziki ya ciyar da iyalinsa wajen arzikinsa, wanda muka takure arzikinsa, Allah ya ce shi ma ya ciyar gwargwadon muka takure arzikinsa. Yatsun ma ai ba kansu kansu ba ɗaya ba ne, kowane yatsa kuma da aikin da yake yi. Shi yasa Allah ya ce ba mu ɗaura wa rai ba sai abin da mun san za ta iya. Amma Allah ya ce maza albishirinku da sannu, wannan halin kunci da kuke cikin ma na rayuwar da kuke gani ana turawa da ƙyar, Allah ya ce da sannu za mu kawo muku mafita, daga baya arziki zai zo. Idan ma ba a ci a duniya ba, Allah za a ci a aljanna. Matarka ta duniya in ka mutu ba ta yi aure ba ta bi ka, ita ce matarka a aljanna. Da haka manzo Allah ya ce dukkan wanda zai ɗaukan ɗauki aure ya aure. Da haka malamai suka ce ba a yadda mutumin da ya san ba zai iya ciyar da mace ya aure mutane ba. Amma a tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce ba za ka samu hadisi ɗaya da wani ya zo neman aure a zamanin Annabi, Annabi ya ce a tambaye shi me sana'arsa ba. Babu wani hadisin. Hadisi ɗaya da za a ce ga mutum ya zo, Annabi ya aurar da 'ya'yansa, ya aurar da Nana Fatima, Ummu Kulsum, Ruqayya, Zainab, baka taba samun ruwayar da za a ce ga Abul As ibn Rabi ya zo neman auren Zainab, Annabi ya tambaye shi me sana'ar ka ba. Sayyidina Umm Uthman ya zo auren yaran shi guda biyu, Annabi ya ce me sana'ar ka ba. Sayyidina Ali ya zo auren Nana Fatima, ya ce me sana'ar ka ba. Dukkan sahabban da Annabi ya jagoranci auren su, su irin su Julaibi, ka taba ji da manzo Allah zai nema Julaibi aure, Annabi ya ce amma fa ga sana'ar Julaibi? Babu. Abinda Annabi musulunci ya tsara shine idan mutum ya zo neman aure, ba an ce a ɗauki aure a ba wa mara sana'a ba, a'a, dan Allah ya ce ku ciyar da mata daga abin da muka ba ku. Maza, arjalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne masu ƙarfi kan mataye. Allah ce daga cikin abin da kuka zama masu ƙarfi kan mataye ku ne shugaban. Sai Allah ce dan kuna ciyar da mata da dukiyoyinku. In dai mutum akwai inda ya ɗan dafa, in ya fita yana fita ya nema, shi kenan a musulunci ka bashi aure. Yana zaune baya sana'ar komai, shi ma ciyar da shi ake, wannan ne shari'a bata yadda ba. Dan ba za a ɗauki mata a bashi alhali ba zai iya ciyar da ita ba. Allah ya tabbatar mana da in dai har akwai sana'ar da kake komin ƙanƙantarta, aka ɗauka aka baka mata, Allah ya ce zan azurta ka. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Allah ya ce ku aurar da gwagware da ke cikin ku da zawarawa da ma'ayantattun bayi. Allah ya ce duk ku musu aure. Kowa ma Allah ya ce aure da shi, budurwaye, zawarawa, har bayi. Allah ya ce duka a musu aure. Allah ya ce idan aka yi maka aure, Allah ya ce in da kai talaka ne, Allah ya ce da sannan Allah bai azurta ka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, yake cewa mutane guda uku Allah ya yi alƙawarin taimaka musu. Daga ciki manzon Allah sai ya ce annakihul ladhirul afaf, da mutumin da ya aure yana so ya kame kansa kada ya je ya fada halaka, Allah ya alƙawarin sai ya taimaka masa. Wannan kai signing contract ne na taimakekeniya tsakaninka da Allah. In dai dan Allah kai auren dan ka kame kanka, Allah ya ce wallahi sai na taimake ka. Duk wanda ya aure a nan kafin ya aure yanzu samun shi ɗaya ne? Abu Batul, da kamun kai aure da yanzu samun ka ɗaya ne? Ko kaɗan? Malam Usman, Malam Kasim, Malam Usman, a kai kai shiru, kai ma kai shiru. Saliya, kakan two star general ne ma. Aurenka na farko a gidan haya kai ko a gidan yanzu fa? Matanka nawa? Kowace tana gidan waye? A ina ka samu, a bayan aure ko kafin aure? Ha. Kashimoni, samun ka da kafin aure da yanzu? Datti, da kafin aure da yanzu? Na yanzu ya fi ba? Yaran ka nawa?
Biyar ne da shida na yi.
Wallahi tallahi, wallahi. Kuma wallahi kanina ne, in zan ba ku labarin lokacin da ya aure, na rantse da Allah ya isa ya zama darasi, ko ni ban mishi wa'azi ba ko bai kai ba. Kai, rayuwar aurenka ba ta kai zama wa'azi ba ko da ba mutum wa'azi ba?
Shekara nawa?
Har yanzu kai shekara 30 a duniya?
Yaro na?
Kai din ka kai 30 ne a duniya?
Eh, zuwa 31.
Yanzu ne ka duba, yanzu ke da 31, yaran shida. Eh, kanin kanin kani kani na ne. Da mamata da mamar shi uwa ɗaya uba ɗaya. Yaran shi shida. Na biyar na shida na zuwa. Ka binne ma yaro ko bari ne ko mene? Oh, diyar ka sana ba? Masha Allah. Ana ta ba su tuwo ba? Ana ba su tuwo. To ka gani, Allah kake ji. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya aure Allah zai agaza mishi. Idan ka auna technically, kar ka ɗauki abin da aya da hadisi ma. Duk wanda ka ga ana yana da gidan kansa, iya zaman mu a nan zaka samu galibin masu aure ne. Yanzu duk wanda yanzu bai da aure a nan amma yana da gidan kanshi, daga hannun gani. In akwai mai gidan kansa bai da mata, daga hannun ga. Ba ka da mata kuma kana da gidan kanka, daga hannun gani. To yanzu dai layin nan mu uku ma, gani ga Malam Usman, ga Malam Kasim. Ga Malam Usman, gidan kake yi? Gidan kanka. Sale gida biyu ma yake da shi, goska ne kaga shi. Mun kashi wani haya ne? Ya kusa zuwa ba? Ka dan samu fili ba? Zai Allah zai kawo bi iznillah. Wallahi kafin ka ga talaka yana ciyar da mata, ga mata tana ciyar da talaka. Sosai mana, da haka aure yana da albarka. Kawai akwai wani abu ne na ba karatun shi aka mana ba, bokon ce ta juya tunaninmu, sai muke ganin aure liability ne. Ba wai a boko ne aka gaya mana ba, environment ɗin ne yau da gobe rikita tunaninmu, sai muke ganin a in na yi aure, ai ya zan yi aure, ban yi gida ba, ban yi mota ba, ban samu aiki da albashi na kai 500,000 ba, 300,000 ba, ban yi kaza ba, tukunna yaushe ni ma na tsaya da kaina, yaushe zan ciyar da ko ɗawainiyar wani. Wannan tunanin sai jirkita mana tunani, muka bar tunanin shari'anmu. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sa mutum mayafin shi guda ɗaya amma aure yake yi. Wata mata, ruwaya cikin Sahih Bukhari, kitabun nikah. To manzon Allah na zaune da sahabbai da tsaya kan manzon Allah, ya manzon Allah ka aure ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗaga kai kalle ta. Annabi sai sun kuyar da kai. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah, idan baka da bukatan aurenta, ni ya manzon Allah ta mun ka aura mu. Manzon Allah sai ya ce ka kawo abin da zaka bayar na sadaki a bata. Ya ce ya manzo Allah, ba ni da komai, ba ni da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ka je ka nemo zoben ƙarfe, zan aura maka ita da zoben ƙarfe. Ya tafi ya karaɗe garin Madina gaba ɗaya, Ya rasa zoben ƙarfe, zobe na ƙarfe ya rasa kaf Madina. Yan uwa da dangi da abokan arziki duk an rasa zoben ƙarfe. Ya dawo ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan mayafin shi kaɗai na mallaka a duniya, zan ba ta a matsayin sadaki. Mayafin da ke ji shi kaɗai ne abin da ya mallaka a duniya, bai da bai da mayafin da bai da komai. Sai manzo Allah ya ce, idan ka ba ta kuma me zaka yafa? Manzo Allah sai ya gari yana da buƙatan auren kuma yana santa. Annabi sai ya ce, na ɗaura maka aure da ita da abin da yake kan haddan Qur'ani, ka karantar da ita ta haddace, daga ta zama matarka. Daga nan fa annabi ya ɗaura, sai gida suka wuce. Akwai magana albashi grade level 3, grade level 2, albashi sai ya kai kaza. Akwai magana me sana'arka, me aikinka. Mutumin da ba zai iya nemo zoben ƙarfe ba, bai da shi, mayafinsa ƙwaya ɗaya, annabi ya bashi mata. Annabi ya tabbatar masa wa yake riƙewa. Wa anki wal ayama minkum was-salin min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara. In talakawa ne, Allah zai azurta su. Ba muna cewa kai aure baka da aiki, baka da sana'a kwata kwata ba. Yanzu kan baka ma iska auren baka da sana'a ba ma. Iyaye sun mai da sadaki 700,000, 400,000, 500,000. Ta yana kai auren baka da sana'a? Baka ma isa ba yanzu ai. Yanzu baka ma isa ba. Idan an maka mariya za ka riƙe. A wancan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san suwaye sahabbansa, kuma ya san ya za su ciyar da matar. Da haka yanzu dole ya zama akwai inda kaɗan dafa, sai a ce Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Za ka samu mutum nagari mai addini, mutumin kirki, ya je neman yarinya, malamin islamiyya. Babanta sai tambaya me sana'a, sai a ce yana kura islamiyya ne. Sai a ce islamiyya kuma bai da sana'a. Ba ka kiga wani malaka su malaman islamiyya ba su da sana'a. Eh, kuma zai yaran shi islamiyya, kuma kai ke koyar da yaran shi islamiyya. Zai yi ma wal Allah yarinyar shi malamin a makarantar ya ganta, kuma ya san biya yake a biya malamin. Wani na ganin idan kuɗinka bai kai kaza ba, in baka da gida, baka da mota, zan baka ya taka wahalar da ita ne. Ya manta da shi bai da komai. Galibin da ya gina irin wannan wulakancin matsiyaci ne da Allah ya zita shi. Yanzu kuma shi yana ganin eh mana shekun Zahir har ya buɗe bakin da zai wa Allah garaje. A'a, to ya ta din ya zan baka, kuma to ya zaka ciyar da ita? Wani zai wai zai wani dan ɗakin shi zai aure, sai ke cewa wai sai nama miya ma ya ishe shi fa a zamanin yanzu. Dole sai an yi miya da nama? Ba dole ba ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna aghadul libas wa ahsanu wa ahfazu farj. Manzo Allah ya ce yin aure yana taimakawa wajen mutum ya rintsa idanuwansa. Ba za ka na yawan kalle kalle ba. Idan kana da aure, Allah za ga ya tsare maka idanuwanka, ba za ka tsaya kana yawan kalle kallon mata a layi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya kalli mace fa jabattu a layi sai ta burge shi, Annabi ya ce kai sauri ka koma gida. Manzo Allah ya ce duk abin da ka sani akwai a jikin wannan matar, akwai a jikin matarka. Babu abin da wannan wadda ka kalla a layi ta burge kan take da wadda matarka ba ta da. Allah bai bambance ba. Duk abin da zai ja hankalinka a nan akwai a jikin matarka. Da haka in har ka yi aure za a ga idanuwanka. Shi manzo Allah yake cewa wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azkaru. Allah ya ce ga mu'mini, ya ma'aikin Allah, su rintsa idanuwansu, su tsare farjinansu. Malamai suka ce in ka rintsa idanka zaka tsara farjanka. Allah ya ce wannan shine mafi tsafta a gare ka. Su ma matan yin auren shine alkhairi gare su ma. Su ma su rufe idanuwansu, tsare farjojinsu, shi ma wannan shine alkhairi gare su. Wallahi ko ba komai, malamai suka ce ka ɗauki 'yar mutane ka tsare ta daga lalacewa, ka sa ta a gida, wannan kaɗai kayi jihadi a addinin musulunci. Wannan yarinyar da tana yawa ne alayi, ta fita da safe ta yi wanka, ta yi kwalliya, da na yamma ta canza kaya, ta yi kwalliya. Yanzu sai ka tsare ta, ka sa ta a gida. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ka ajiye ta a gida, ka tsare ta, ka kare mata al'aurarta, ka kare mata mutuncinta, ka rufa wa iyayenta asiri, da wanda take ci duka cire, ka ɗauko ta kana ciyar da ita. Manzo Allah ya ce hatta luquma tijal fi imrataka sadaqa. Annabi ya ce matarka baka nan, ta ɗauki loman tuwo ta sa a baki ta ci. Manzo Allah ya ce Allah yana baka ladan sadaka. Kada ka yi tsammanin semo da ake siya da taliya da shinkafa a bilis mata suke ci, suna ci ana baka lada ne. To yasa manzo Allah ya ce yin aure na sa ka ritsa idanuwanka, ka tsara al'aurarka. Wa man lam yastati, annabi ya ce idan wadda ba zai iya ba saboda ba yi da ƙarfin yin auren, Ko kuma duk matan ya nema ba sa son shi, ya nemi wannan ba ta son shi, ya nemi wancan ba ta son shi, kowa ya nema ba lokacin auren bai yi ba tukunna. Fa alaihi bisawm, to ya kama azumi. Allah ya ce wal yastafil ladina yajiduna nikana tun yughni Allah min fadli. Allah ya ce wadda su kame, wal yastafif, su kame, alladhina la yajiduna nikahan. Allah ya ce wadda ba su samu daman yin aure ba su kame hatta yughnihumullahu min fadli, har sai Allah ya azurta su daga falalarsa. Auren da ake da a musulunci, inda za mu dawo da shi, da ya fi wa kowa sauƙi. Asalin aure da musulunci ya sani shine za ka bayar da sadaki ne a baka mata. Lokacin da Sayyidina Ali zai auri na Fatima, ya ce ya manzo Allah, ina son in auri na Fatima, amma sai dai bayan da abin da zan ba da sadaki. Manzo Allah ya ce ina wannan silken naka da ka samo shi a yaƙi? Ya ce ya ma'aikin Allah, annabi ya ce ka kawo shi ya zama sadaki. Ya kawo silken ya ba annabi, ya karɓa, ya daura mashi na Fatima. Da aka daura na annabi sai ya ce haɗa kayanki, kayan da take sawa na gidan annabi. Aka naɗa kayanta, aka ɗaure mata a waje guda, da shi ta tafi gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sadaki zaka ba da a baka mata. Lokacin da Sayyid Musayyab yake da ɗalibin shi, bai matar ɗalibin ta rasu, yaga baya zuwa karatu, sai ya tambayi mutane ce ni ina wani ma ɗalibi na mai ƙwarin, naga baya zuwa karatu. Sai aka ce ai matar ce ta rasu yake zo na yake karɓan ta'aziyya. Ɗalibi ne mai ƙwazo, mujtahid jiddan. Da ya fara zuwa karatu sai ya ce an tashi karatu ka jira ni. Sai ya ce mishi to akar makalla. Aka tashi karatu ya mai ta'aziyya, ya ce na ji labarin matar ka ta rasu. Ya ce ƙwarai da gaske. Sai to idan ba damuwa ina da ‘yata a gida zan baka ka aura. Sai ce akar makalla, ba ni da abin da zan biya sadaki. Sai ce zan baka sadakin ka bata. Sai bin Musayyib ya ba wa ɗalibin shin sadaki, ya ba wa ‘yarsa sadaki. Kuɗin yarinya ne, wa atun nisa sadaqatuhinna nahila, ku ba wa mata sadakokin su kuɗi mai yawa, ku sadaki kuɗin mace ne. Ya bashi, aka ba wa yarinya. A wannan wajen ya karatu ɗanta ma aka kira wasu aka ɗaura aure. A maganar har an ɗaura aure. Da daddare yana zaune a gida, har ya ɗan fara shimfiɗa zai kwanta, sai ya kwankwasa ƙofa. Ce waye ne? Sai ya ce Sa'idu ne. To shi ɗalibin bai san wani sai malami sai Musayyib. Sai ya ce wani Sa'idu? Sai ya ce Sa'idu dai dan Musayyib. Sai ya ce akramakallah. Sai buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa sai ya ga ashe matar shi ɗauko masa bayan jaki ya kama masa. Ya kama hannunta, ya buɗe ƙofar, ya tura ta, ya ja musu ƙofa, ya ce ala barakatillah, Allah ya sa muku albarka a rayuwa. An fa gama auren. Shikenan fa auren ya ɗaura, an yi auren. Auren yayi ko bai ba? Ka gaya min aure a wannan al'ummar mafi albarka an ka cire auren manzon Allah sala irin auren na Ali da Fatima, wadda suka haifo sayyida shababal janna, samarin shugabannin shi, samarin gidan aljanna, ƴaƴan annabi, jikokin annabi. Amma a wannan auren kaji an ce sai an yi siyar, sai an yi katifa, sai an yi kayan kicin, sai an yi waye, sai an yi gara, sai an yi waye, miliyan 10, kaya kala 17, kala 20, kala 50, kaji ne duk babu. Uba daga yar shi ta girma hankalin shi ya tashi. Yarka tana kaiwa shekara 13, iyayenka za su zaunar da kai zan su ce to ka siya fili ka ajiye wance. Na rantse da zatin Allah, yanzu rayuwar da muke ciki ne, yarka 13 years, JS 1 2, iyayenka za su ce to wani kaga yarka ta fara girma, ka siya fili ka ajiye mata, ko ka fara mata tanadi saboda kar auren ta ya zo ba za ka yi auren ita ba. Ana projecting 8 years, 9, 8, 9, 10 years a gaba, tun yanzu an fara gama kai tanadi, kar ka sa su a kunya. Kafin ka siya yarinya katako kadai sai ka kashe 750,000 yanzu. Wannan shine list. Katifar da angon zai zo ya kwanta 200,000 ba kaɗan. Filo da zai tada kanshi a kai 20,000 20,000 ake magana. Duk wannan wahala ka gama kuma sai ka kai mai shinkafa da taliya da mai da semo da waye. Ra'ayi ta ina ka samu wannan? Astaghfirullah. Wallahi idan da za mu yi auren musulunci, ka bar maganar ribo dinar, ijtihadin malikiya ne. Kaga yar Malam Usman, ka same shi kace kana son yar shi, yace to ba matsala, nawa zaka yi bada sadaki? Kace 15,000. Sai ya ce ka kawo, Allah ya sa albarka. Kana kawowa kun daidaita da yarinya, za a yi fatiya ne a baka mata, kai zaka je ka da zaka ajiye ta dan gidanka ne. Askinuhunna min haythu sakantum min wujidikum, Allah ya ce ku ajiye mata inda kuke zama gwargwadon wadatar ku. Kai zaka nemi gida, Dan abin da za ku yi amfani da shi wannan kai za ka nema. Idan Allah ya ma wadatar za ka gina bene gida kamar Asarok, wadatar ka ne. Idan ba ka da shi, ɗaki ɗaya ka kama, ka sa muku leda, ka sa muku katifa, ka siya muku risho, ko ka siya muku mukubur, ka siya muku abin nan tukunya, ta zo ku yi zama mana, ba addini za ku yi ba. Idan kana da wadata, duk abin da kawai matarka baka yi asara ba. Amma bai kamata ya zama mai wadata a wahal da shi, talaka ma a wahalar da shi ba. Idan mutum zai aure sai ya fita a hayyacinsa, ƴan uwan shi gaba ɗaya sun fita a hayyacinsu, sai an so a tsayatar da family saboda wai ɗansu ne zai aure. Kowa ya kusa a tsiyata shi. Wallahi mala yaya, sai an kusa a tsiyata kowa. Wallahi shi ba haka bane, wai kowa aure zai yi fa, mutum ɗaya ne zai aure a kashe miliyan 2.
Amma shi yasa da suke cewa shara uku huɗu ake ya fi sauƙi ma.
Eh?
Gara haɗa irin uku huɗu a family ma ya fi sauƙi.
Eh mana, wannan kuma babin ciyarwa ne fa. Da ka mu muka sa kanmu a wahala. Kuɗin uwa, kuɗin toshi, kuɗin uba, kuɗin na ga ina so, kuɗin shiga kasuwa, kuɗin lalle, kuɗin wane ne, kuɗin me, duk me kawo shi. Tsarin shi ne ka ba da sadaki a baka mata. Albani rahimahullah ya taɓa yin haka ya Zaria. Wani tsoho baya son Albani, baya son Albani a Zaria. Sai almajin Albani ga ishi yana so. Sai aka ji neman auren. Baban yana so ya garrama, sai ya ce, a baba, mu fa tsarin mu ba wanda zaka sha wahala bane, za mu baka sadakinka ne, zaka ba mu mata. Ya ce kayan ɗakin fa? Aka ce duk babu. Ya ɗauka kamar wasa ne, kuma da ƙasan haka aka auren. Sadaki almajirin ya bayar aka bashi mata, shi ya zo yi mata kayan ɗaki komai da komai, complete shi yayi. Da aka gama bikin, baban ya tabbatar da gaske ne ba abin da yi na wahala. Sai zai samu Albani ce akwai ƙannanta guda biyu. In akwai wadda suke da buƙata ma, akwai ƙannanta guda biyu. Ba wutar da kai ba, amma za ka aurar da ‘'yarka kaga ana ta ɗagawa, wallahi talauci ne. A ɗaga, a ƙara ɗagawa, wallahi duk talauci ne. So ake wai sai an yi abin da za a burge mutane kasi zagi. Ka gama yin abin su ce ba shi ya je ya ciwo, nan ma sun zage ka. Ina ka tsira? Mutum da bakin shi zaka hana shi magana ne? Ai Allah ya baka mafita. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kai abin da zaka iya kawai. Idan akwai wadata ka yi, babu wadata kar wannan ya hana mu aure. Wallahi samari suna son aure. Malam Ibrahim, ba kwa so? Gambo? Ba kwa so? Ba kwa so? In yanzu Gambo, idan yanzu misali da sadaki da kayan aure da komai.